Mahallun fil i'rab kama yaqulun, wato ba ta da wani mahalli na li'irabi, la mahalla laha min al-i'rab. Ina fata mun fahimci wannan. To sai abu na gaba sai ce me?
الاستصحاب. ومعنى الاستصحاب الحال أن يستصحب الأصل عند عدم الدليل الشرعي.
Abu na gaba shine abin da suke kira al-istis. Lafazin al-istishab yana kan sikelin al-istif'al. Idan mun ce menene mizanin wannan kalma ko wazaninta, al-istishab tana kan sikelin al-istif'al. Adadin harafin da ke nan su ne a nan gurin, irin wasalin da ke nan shine a nan gurin. Idan ya zanto a nan alhanza ce a farko, nan ma haka. Sinun da ke nan ita ma nan, ita ma a nan take. Ta'un da ke nan, nan ma haka, kuma tana da kasra. Kaga dama wannan su ne hurufin ziyada. Fa'ala kuma dama suna cikin asalin kalma. To a nan gurin tif'al, kaga tis hab, abin da aka samu a nan cikin mizani irin wasalin da yake da shi, wannan shi ma yuqabiluhu irin wannan harkar yake da shi. Nan fataha, nan ma fataha, kaga sikelin su ɗaya. Wato sikelin al-istif'al shine al-istishab ke shiga ciki da me al-istighfar da kome al-istikhraj da su me al-istinbat. Duk wannan sikelin za su shiga ciki da dukkan wanda za ka yi ta nemo, wani ma ya samu wata kalmar al-istimta, duk cikin wannan sikelin ne. Al-istirja, al-istimta, al-istirja duk ciki ne. Eh, me al-istifham dukkan su a cikin me akan sikelin istif'al. To a cikin babun sarfu sikelin istif'al menene daga cikin ma'anonin da yake nunawa? Daga cikin ma'anonin yana nufin talabu shay, yadullu ala talab. Hadha alwazn yadullu ala at-talab. Idan an ce al-istishab ya zanto ma'anarsa shine talabu suhba. Talab me? To al-istighfar sai zanto ma'anarsa shine me? Talabul maghfira. Al-istikhraj sai zanto ma'anarsa shine me? Talabul ikhraj. Al-istinbat ma'anarsa shine me? Ya muku wahala. To al-istimta ma'anarsa shine me? Talabul mut'a. Al-istirja talabul irja. Al-istighfar ai mun gama da shi. Al-istifham shine ma'anarsa shine me? Talabul fahm, wa yatlubul fahm. Ina fata an fahimta. To kaga tunda an ce al-istishab shine talabus suhba, sai ya ce wa ma'ana istishabul hal, abin da ake nufi da istishabul hal mutum ya nemi ci gaba da halin da yake a da, an yastashibal asla, ma'ana an yatluba ƙaunal asli ma'ahu yusahibuhu inda adamin dalilin shar'i, lokacin da aka rasa wani dalili na shari'a. Shine al-istishab, istishab al-asl, abin da suke nufi da al-bara'atul asliya. Yanzu misali, asali game da kai ba na binka naira 10,000, domin zimma ɗinka lokacin da aka haife ka ba mai binka ko kwabo. Idan wani zo ya da'awar ina binka 10,000, wannan shine asali ko kuma sabon abu ne? To daga yin da'awar ina bin shi 10,000, mu sai mu yadda? Sai mu ce ba za mu yadda ba. Mu abin da muka sani al'asulu shine me? Ba abunsa. Ba yanda za a yi da'awar binsa sai an kawo mana me?
In ba dalili na buka alal asl. Kaga a nan gurin nastashibul hal shine al istishab. Ina fata an fahimta. Nastashibul hal. Al aslu shine wato salloli guda biyar muke da su a cikin yini, wanda duk yayi da'awar ta shida sai mu ce nahnu baqina alal asl, nahnu nabqa alal asl, nastashibul asl المسلم به عندنا، وهو أن الأصل في عدد الصلوات المفروضة في كل يوم وليلة كم؟ خمس صلوات في كل يوم وليلة. فمن ادعى صلاة سادسة فعليه الدليل. Wanda duk yayi da'awar wata sallah ta shida sai mu ce kawo dalili, wa illa nahnu nabqa alal asl. Kaga a nan gurin mu da muka ce za mu tsaya akan salloli guda biyar ba za mu ƙara ba, wani kuma ya zo yayi da'awar cewa akwai ta shida har ma da ta bakwai, cikin mu za a nema da dalili, mu ko shi? Dan shine ya zo da khilaful asl. Faman jaa alal asli la yutalabu bid dalil, faman idda'a khilaf al asli huwa alladhi yutalabu bid dalil. Haka idan mutum ya je ya samu wani gida, wani na ciki sai ce wannan gidan nawa ne, mu ko mun san ga wanda muka sani a cikin gidan. Ba shi iya yiwa haka kawai mu ɗauki gida mu mallaka maka daga kayan da awarsa, dan wannan khilaful asl ne. Al asl shine gida ba mulkin ka ba ne ba. Idan ka yi da'awar mulkin ka sai ka kawo shaida da dalili, to shikenan sai ka je ka binciko takarda sai ka ce ai ran nan na zo na sai gidan a hannunsa, ko mun yi da shi zai fita a ƙarshen wata, har watan ya ƙare na ƙara masa, ko da ba ku sani ba, ga takarda ga shaidu da mai unguwa da wani da wani. To kaga wannan yayin da ya da'awar khilaful asl sai zo da me? Da dalili sannan a karɓa. Amma duk wanda ya da'awar khilaful asl sai kuma bai zo da dalili ba za a karɓa ba. Wato dai wannan shine abin da suke kira albara'atul asliya, shine istishabul hal, ma'ana albara'atul asliya. Asali shine babu komai akan dan adam na wajibi, ba a da'awar akwai wani abu wajibi akan ka sai an same dalili. Asali shine khulu zimmatika min al-huquq, ba a da'awar ga wani haƙƙi akan ka sai an akwai me dalili. Ma'ana al-aslu fil insan an yakuna bari'an min al-wajibat wa min al-huquq. Duk dan adam asalinsa shine ba wani wajibi a kansa, sannan babu wani haƙƙi a kansa. Idan mun samu wani wajibi a kansa to wannan dalili ne wajabta wannan wajibin. Idan babu dalili to sai mu ƙyale shi akan me? Alal asl. Sannan idan wani dalili ya zo ya wajabta abu, to al aslu shine subutu haza, wanzuwar wannan abin da aka wajabta masa. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya zo ya ce ai ba wajibi ba ne akan ka, to wannan yayi da'awar me? Khilaful asl, fa huwa mutalabun bid dalil. Dole sai a nemi cewa to ya kawo dalili. To wannan shine abin da suke kira da istishabul asli. Wato ƙarƙashin sa suka yi ta ciro ka'idoji ko kuma ka'idoji na fiqh da yawa, irin su al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana alayhi. Al-aslu baqa'u ma kana ala, asali shine yadda abin yake da haka zai ci gaba da wanzuwa. Wannan shine asali. Wanda duk yadda awar sabanu wannan asalin sai me? Sai kawo dalili.
اليقين لا يزول.
Duk a cikin wannan ka'idar ne. Al-yaqin la yazulu bi shakk, da a cikin wannan ka'idar ne. Kamar kuma dukkan am, al-aslu fil am shine an yi buqa ala umumi. Idan aka ce ga wani lafazi am da ya shafi kowa da kowa, wani ba zai zo ce banda wani ba, dan idan ya ce banda wani yayi da'awa ta me? Khilaf al-asl, fa alaihi bid dalil. Dole ya kawo dalili. Idan bai kawo dalili ba dole ya ƙyale am. Al-asl fi an-nass an yi buqa ghayr mansukh. Asalin dukkan nassi na Alqur'ani an saukar da shi ne dan ka yaki da shi. Idan wani zo ce wannan mansukhi ne, da'awar sa cewa mansukhi ne shine me? Khilaf al-asl, fa huwa mutalabun bid dalil, wa illa fananu na'malu bi hadha an-nass. Al-asl fi al-mutlaq an yabqa ala itlaqihi. Dukkan wanda zai da'awar hadha al-mutlaq muqayyad sai mu ce aina ad-dalil alladhi yuqayyiduhu, fa idza atata bid dalil naqbaluhu, fa idza lam ta'ti bid dalil da'ahu ala itlaqihi. Ya shafi duk abin da zai iya shiga ciki na ma'ana. Sannan idan mutum ya zo ba ya da alwala, babu yadda za a yi shakkar ko na yi ko ban yi ba, ya zanto cewa shakkar nan ta nuna yana da ita. Al'asar shine babu ita. To tun da ya zo ya shakkar na yi ko ban yi ba, wannan shakkar za ta kore wancan asalin? Kawai ba yi ba. Sannan idan mutum ya samu tabbas din yanzu ya je nan masallaci, ya je nan wurin alwala, ya alwala ya shigo masallaci har ya tahiyatul masjid, ya zauna na sauraron karatu, sai shakka ta zo masa kuma alwalan ta warware ko bata warware ba, to za mu yi aiki da wannan shakkar ko mu yi gini akan wancan asalin? Akan wancan asalin ne yana da alwala muke, ba yadda za a mu ce ba da ita sai inda me Da dalili. Dalili ko manzo Allah ya nuna shine idan ya ji wari a jikinsa ko kuma ya ji karan fitowar iska a tattare da shi, to shikenan ya riga ya san yanzu kuma an sami yakinin baya da alwala. Amma in ba haka ba duk za mu tafi akan asali ne. Wannan yana da muhimmanci sosai da sosai, istishabul hal din yana da muhimmanci, dan ne so da dama za ka ga mutane suna jayayya su biyu ko su uku, to amma sai ka samu cewa wato wani yana neman ka da dalili bayan shi ne ya kamata a nema da dalili. Ina fata mun fahimta. A yanzu wani ya zo yana azumin Rajab, sai ka ce da shi azumin Rajab bai halatta ba. Kaga kai nan gurin ka faɗa haka ne akan me? Alal asl. Sai ce me dalilin ka na cewa bai halatta ba? Ai ba shi zai kawo dalili ba, kai da kake me dalilin ka da ya ce kai? Domin asali shine khulu zummatika min hadha siyam, min hadha sawm. Asali ba wannan azumin akan kai, idan kai da'awar akwai sai ka kawo me? Shikenan. Ni yanzu ba ni za a nema dalili ba, kai za a nema dalili kai da kake ni da ba na yi, ana abuka alal asl. Ina fata an fahimta. Ko wani zo kuna rigima akan maulidi, kai ka ce ba maulidi, shi kuma ce zai maulidi. Kaga bai kamata ya ce ma me hujjan ka na cewa ba maulidi ba, bai kamata ya faɗa maka wannan ba, dan kai tabqa alal asl. Al asl shine adamul wujud. Amma kai tunda kai da'awar khilaf al asl fa alayka bid dalil. Anta idda'aita mashru'iyyat al maulid, fa idan anta mutalabun bid dalil, wa ana idda'aitu عدم مشروعيته فأنا باق إلى الأصل، أنا غير مطالب بالدليل، لا يطالبني أحد بالدليل. Ba wanda zai zo ce mun meye hujjar ka na cewa ba maulidi, amma kai da kai da za a ce meye hujjar ka na yi. Irin yadda idan wani ya zo ya yi sallah ta shida a yini ya ce salloli guda shida ne, kaga shi za a nema da dalili. Ni da nace guda biyar ne, ba wanda zai ce meye dalilin ka na cewa ba a karawa kan biyar, dan ni ana alal asl. Ina fata an fahimta. Wato fahimtar wannan zai taimaka ɗalibin ilimi sosai da sosai a wurare da yawa. Sai ce mai kuma tartibul adilla.
ترتيب الأدلة. وأما الأدلة فيقدم الجلي منها على الخفي، والموجب للعلم على الموجب للظن، والنطق على القياس، والقياس الجلي على الخفي، فإن وجد في النطق ما يغير الأصل، وإلا فيستصحب الحال.
Mumtaz. Wannan abu na tartibul adilla da yawa daga cikin masu shehan warqar suka ce da kamata ya kawo shi a can wajen babi na ta'arud, idan tartibul adilla ana amfani da shi ne a babun ta'arud, shine wani nassi mu ga a zahiri kamar ya ci karo da wani nassi, to a nan ne ake amfani da abin da ake kira tartibul adilla. Dan idan nassoshi guda biyu suka ci karo da juna kamar yadda yake bayyana ga mujtahidi, to dole ya lura cikin su ayyuhuma aqwa min al-akhar fa yuqaddimuhu, ya lura wanne ne yafi wani ƙarfi. Kaga nan dole za a yi tartibul adilla kenan, li'annaka indama aradta an tumayyiza baina hadhihi an-nusus ayyuha aqwaha, wanne ne yafi ƙarfi ciki, kaga dole akwai bukatan jeranta su. Nassi guda biyu suka ci karo, wannan sahihi wannan da'ifi, gashi sun yi ta'arufi, wanne za ka gabatar? Sahih. Nassi guda biyu suka ci karo da juna, kowanne daga cikin su sahihi ne, sai dai wannan mutawatir wannan ahad, wanne za ka gabatar? Mutawatir. Hadisai guda biyu suka ci karo, kowanne ɗaya daga cikin su sahihi ne, sai dai wannan min mattafaqa alaihi shaykhan, wannan kuma in farada bihi ahaduhuma, wanne za ka gabatar? Mattafaqa alaihi shaykhan. To kaga nan gurin tartibul adilla din kenan. Amma duk ana magana akan cewa ka gabatar da ɗaya akan ɗaya, wannan izalimin kunal jam'u bainahuma, idan baya yiwuwa ka iya hada suka aiki da su, amma matuƙar zai yiwu kai aiki da su gaba ɗayan, to babu yadda za a yi ka jefar da ɗaya, tunda kowanne ya inganta. Shine suke cewa aljamu aula min at-tarjih, hada nasi guda biyu kai aiki da su yafi sama da karin jayar da ɗaya akan ɗaya, domin idan ka haka ka annaka ahmalta hadha an-nas wa a'amalta hadha an-nas, ma'ana ja'alta hadha an-nas fi al-amal wa tarakta hadha lam ta'mal bihi, wanda kuma sun ce i'malun nassaini aula min ihmali ahadihima, yin aiki da nassoshi guda biyu matuƙar dai sun inganta yafi sama da ka jefar da ɗaya. Shine dai abin da suke cewa da wani yaren aljam'u aula min at-tarjih. To suka ce yafi kyau da ya kawo shi a can babin ta'arufi, tartibul adilla can ya dace da shi.
Amma waɗansu suka ba shi uzuri, suka ce uzurinsa a nan gurin ya jera dalilai na shari'a, ya fara da alkitab, ya ambaci as-sunna, ya ambaci al-ijma, sannan ya zo ya ambaci kiyasi. To tunda ya ambaci kiyasi, ya kamata tartibul adilla ya zo bayan an ambaci kiyasi. Amma yaya za a yi ba ambaci kiyasi ba tunda ta'arudi ya kawo shi a can kafin ya ambaci kiyasi, sannan ya maganar tartibul adilla bayan ga wani dalilin bai riga ya faɗe shi ba? Shine a uzurin da waɗansu malaman suka ba shi. Wa amma al-adilla fa yuqaddamu al-jaliyu minha ala al-khafi. Idan soshi guda biyu in sun ci karo da juna, akan gabatar da mafi fitowa fili akan wanda yake al-khafi, boyayyen ma'ana ce da shi. Kamar yanzu ta'arada nassani, ahaduhuma nass wal akhar zahir. Kaga nan wanne za a gabatar wajen aiki? Sai a gabatar da annas ala zahir. Ina fata an fahimta. Wal mujibu lil ilmi ala al mujib lil dhann. Za a gabatar da nassin da yake wajabtar da ilimi akan nassin da yake gabatar da zato mai rinjaye. Kaga yanzu duk wani dalili da zai zo ya zanto ilimi ke fa'idantarwa na ayyaki ne yake haifarwa, ya sha bamban da wanda zai haifar da zato. Za ka rinjayar da wanda yake haifar da yaƙini akan wanda yake haifar da zato. Wan nutqu ala al-qiyas, abin da yake nufi da an-nutqu wannan shine al-kitab was sunna, shine an-nutqu. Za ka gabatar da aya ta alqur'ani da hadisi alal qiyas akan qiyasi. Wato ga wani abu wanda yake nassi na alqur'ani ya ce kaza, amma inda za a yi qiyasi to qiyasi kuma ya faɗi kishiyar haka. To nan sai mu yi aiki da nassin ƙarara ko mu ƙetare mu tafi qiyasi. Kaga ba ruwanmu da qiyasi a nan gurin. Wal qiyasul jali al qiyas al khafi. Idan abu za mu yi kiyasin sa, ga kiyasi jali zai iya karbuwa cikin sa, ga qiyasul khafi zai iya karbuwa cikin sa, wanne ya kamata mu gabatar? Al jali al khafi. Fa in wujida fi nutqi ma yughayyiru al asla, idan a cikin Qur'ani da hadisi muka samu abin da zai ture mu daga wani asali na da namu na da, asali namu na da babu sallah guda biyar akan kowa, amma sai nassi na alqur'ani da hadisi ya zo sai ya wajabtar da sallah guda biyar, kaga wannan ghayyar al-asla kenan. To dole mu gayyaru daga wannan asalin da muke. Wa illa in ko ba haka ba fa yustashabul hal, sai mu ci gaba da zama yadda muke kafin saukar Qur'ani da hadisi. Ina fata mun fahimta. Kafin saukar Qur'ani da hadisi ba a wajabta azumin watan Rajab ba, bayan alqur'ani da hadisi sun sauka kuma ba a wajabta ba. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai mu ci gaba da zama akan itikadin mu cewa azumin watan Rajab ba wajibi ba ne ba, hasali ba mustahabi ba ne ba, ba mu washi a shari'a. Domin ba mu samu ba fi nutuq ba yughayyiru al-asl ba. Al-asl shine adamu mashru'iyyatihi, fa nazala al-kitab was sunnah wa kadhalika lam tanzil mashru'iyyatuhu, fa idhan nabqa ala al-asl. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma ya ce me?
شروط المفتي. ومن شرط المفتي أن يكون عالما بالفقه أصلا وفرعا، خلافا ومذهبا، وأن يكون كامل الآلة في الاجتهاد، عارفا بما يحتاج إليه في استنباط الأحكام من النحو واللغة ومعرفة الرجال وتفسير الآيات الواردة في الأحكام والأخبار الواردة فيها.
Wannan sharuɗa ne suke faɗa na al-mufti. Waɗansu kuma su kuma sukan faɗa cewa su ne sharuɗa na mujtahidi, wanda ke zo nan gaba ya bayani akan ijtihadi. Yana daga cikin sharuɗa na mutumin da zai fatawa an ya kuna aliman bil fiqh, ya kasance ya san fiqh aslan wa far'an, wato ya san dalilai sannan ya san abubuwan da aka tsaga daga cikin dalilai din, khilafan wa mazhaban, ya san abin da aka yi saɓani tsakanin malamai kuma ya san mazhabar da yake son ya ba da fatawa a cikinta. Wa an yakuna kamil al'alati fil ijtihad, kuma ya kasance yana da cikakken makamashi na ijtihadi. Me cikakken makamashi na ijtihadi? Arifan bima yuhtaju ilayhi fi istinbat al-ahkam, yana da cikakkiyar masaniya game da abin da ake buƙata wajen gano hukunce-hukunce. Min an-nahwi, yana da ilimin nahwu, wal lughati, Wa ma'rifati rijali wa tafsir al-ayat al-waridati fil ahkam wal akhbar al-waridati fiha. Wato ya san nahwu da lugha, ya san kuma ilmin rijal, sannan ya san tafsirin ayoyi waɗanda suka shafi hukunce-hukunce, kuma ya san hadisai alwadidati fiha waɗanda suka zo dangane da su hukunce-hukuncen. To shine da yawa daga cikin malamai suke cewa duk wanda ya kawo wannan a matsayin sharɗin ijtihadi, to mujtahidi a kowane karni ba za su wuce cikin yatsa ba. In dai sai mutum ya san wannan zai fatawa, ba wanda zai fatawa a duniya, ko adadin da za su yi a kowane gari ba su da yawa. Kuma abin ku gani fa, arifin bima yuhtaju ilayhi fi istinbat al-ahkam, duk abin da ake buƙata wajen istinbati sai ya san shi. Min an-nahwi wal lughati wa ma'rifati ar-rijali wa tafsir al-ayat. A ilmin rijal akwai mutanen da dama sun zo sun yi fatawa sun mutu, har suka mutu ba su san ilmin rijal ba, ko ma ba za ka lissafa su ma cikin masana ilmin rijal ba. Wa tafsir al-ayat al-waridati fil ahkam, wannan yayi ma ƙoƙari da ya ce tafsirin ayoyin za a sani. Wadannan sun sharɗanta haddan Qur'ani ne gaba ɗaya, ko kuma haddace abin da ke kira ayatul ahkam kafin ka fara fatawa. Bayan ka haddace sannan ka san ma'anar su din. Wal akhbar al-waridati fiha, kuma ya zanto ka haddace abin da ke kira ahadithul ahkam, wato kamar hadisan cikin sunan Abi Dawud misali, alal aqalli ya zanto ka haddace sunan Abi Dawud kafin ka zo mujtahidi, ko ka hada da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, tun da waɗannan dukkan su ahadithul ahkam ne. Ko mu ka ɗauki littafin Umdatul Ahkam ka haddace shi, ka ɗauki Bulugul Maram ka haddace shi, ka samu Talkhisul Habir dan ka tabbatar wani hadisai ne suka inganta, wanne ne ba su inganta ba, da sanar sabon raya, ta yadda idan ka zo za ka yi takhrijin hadisin sosai, ka yi bayanin sahihi da da'ifi, sannan ka ci gaba da bayanin kuma istinbat al-ahkam fiha. Dama hadisan duk suna kanka gaba ɗaya har kafin ka fara fatawa ko kuma ka zanto mujtahidi. Shine Muhammad Aminu Shankiti ce dukkan waɗannan sharuɗa da malamai suke kawo, ya ce ma anzalallahu biha min sultan. Yace Allah ya zargi kafirai da ba su riga ma suka shiga musulunci ba, ballantana su san usulul fiqh. Ya zarge su dan me ba sa ba da kulawa wajen fahimtar Qur'ani, ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin. In dai ba shi halatta mutum ya duba alqur'ani ya ɗauki hukunci sai ya zo mujtahidi, to ba shi halatta ma kafiri ma saurara alqur'ani. Dai da ya saurara me zai fahimta? In kuma har ya fahimta sai ce to ban gane ba, har sai ya jira wani mujtahidi ya masa bayanin sa. Ga shi ko Allah ce wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu. Ma'ana akwai ayar da an karanta na ji zan fahimci me take nufi, sai in jira ba zan yi aiki da ita ba sai ranar da na zama mujtahidi. Su masu wannan ka'idojin ko suna ganin cewa ma bai ma halatta ka ɗauki alqur'ani ba kai aiki da shi sai ka zama mujtahidi. In ba haka ba dole ka zama muqallidi kawai. Ka je ka buɗe muktasar da ahalari, duk wata aya da ka fahimta to bai halatta kai aiki da ita ba. Waɗansu da suka yi guluwi irin su sauyi mata suka in kai riko da zahirin Qur'anin ma kai kafiri ne. Kaga wannan ba ƙaramin ta'addanci ba suka wa alqur'ani. Wallahi ta'addanci ne mai girman gaske, illa ce mai girman gaske. Wato dai abin da ake buƙata wajen mutum ya zamanto mujtahidi ko ya zanto mai yin fatawa, ya zanto abin da zai yi fatawar a kansa ya san shi. A ta iya yiwa ka iya yin fatawa a babin taimama, amma ba za ka iya babin alwala ba. Ta iya yiwa ka yi fatawa a babin tsarki gaba ɗayansa, amma idan zo a babin riba ba za ka iya fatawa ba. Ta iya yiwa ka iya fatawa a babin riba da babin abubuwa, amma idan zo babin rabon gado ba za ka iya fatawa ba. Ai ba sharɗi ba ne ba sai ka ba da fatawa a kowane babi. Abin da aka tambaye ka ka sani ka faɗa, wanda baka sani ba fa sai ban sani ba. Duk duniya ta da Imam Malik mujtahidi ne, amma an zo an yi masa tambayoyi 40 ya ansa guda 10 ya ce 30 din bai sani ba. Mai tambayar ya zo ce yau kai ne da ake ta kula Imam Malik, Imam Malik, kuma ka zo ce ya ce idan ka koma garin ku ka je ka ce na je Madina na samu ashe Imam Malik jahili ne bai san komai ba. Ka je ka ba da labari a garin ku, ban sani ba, ka je ka ba da labari ka ce ashe ƙasar kuma jahili ne bai san komai ba. To ai ba sharadi ba ne sai na ba da fatawa a kowane fanni. Abin da na sani in faɗa, wanda ban sani ba kuma sai ban sani ba. Wato illar da take dan adam take damun dan adam, wato baya so ya ce bai sani ba. To wannan shine kuskure a fagen ilimi, kuma dole akwai abin da baka sani ba.
Wajen ilimi akwai abin da mutum bai sani ba, duk yadda ya kai malanta, duk yadda yake da ƙoƙari, zai zo wani wurin ya sani ma ya manta. So da dama dan adam yana da mantuwa ai. Wani abin ka taɓa fatawa a kansa ma a wani wuri wani lokaci ka yarwata baki, amma a zuwa tambaye ka wata rana ka ce ban sani ba. Yanzu a sama kasa ɗinka sai ka ji ka taɓa faɗarsa. Dan adam yana da wannan. Me yasa muhaddisuna suka yi babi, babu man haddasa wa nasi? Mutum ne zo tara ɗalibai ya kawo musu hadisi da sanadinsa da kafa da komai da komai, hadisai wajen 40 50. Bayan wani lokaci shekaru sun tafi, shekaru 10, shekaru 15, sai je tarar da wani ɗalibi yana karantar da wani hadisin, sai ya ji kamar da ne ya taɓa jinsa ya manta. Amma shi ɗalibin sai ce haddasana fulan, qala haddasana fulan, qala haddasana fulan, haddasana Malam Abubakar, qala akhbarana fulan. A shi Malam Abubakar da ya zo sai ya ji wani Malam Abubakar ne wannan, sai ce ai kai din kai ne ka bani wannan hadisin. Yace ni, ya ce to ni na manta ma na faɗa. Da Malam Abubakar ta sa hadisin sai shi kuma ya ce haddasana fulan, qala haddasana fulan, qala haddasana fulan, qala akhbarana Malam Abubakar, qala akhbarana fulan, ya tafi zuwa ga manzon Allah. Dan shi a wurinsa wannan shine sabon sanadi, shine akhiru ma indahu min al-ilm. To kaga a nan gurin wato yadda magabata suka ba mu hoton yadda harka ta ilimi take kenan. Dan haka dai shurutul ijtihad da ake kawo galibi shurut ne waɗanda suke ta'jiziyya, bi ma'ana lam tatawaffar fi kathirin min an-nas illa al-aqall min al-qalil. Sai kaɗan daga cikin mutane suka cika wannan sharuɗa ɗin, wanda gaskiya ba abin nan ba ne. Ina ga Muhammad al-Aminu Shankiti da ko ba Aminu Shankiti ba, wato Shaukani ya yi bayani mai kyau a ciki. Akwai risalarsa mai kyau dangane da babin ijtihadi. Wato ya yi magana ko da ke Shankiti kusan ya ɗauko ababai da dama a cikin tafsiri na Suratu Muhammad, wajen shafi 70 yayi akan faɗin Allah ta'ala fala tadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Wajen shafi 70 yayi akan wannan, yana bayanin ijtihadi bi shurutul ijtihadi da wajibin riƙon zahirin alqur'ani, zahirin hadisi. Yayi abun nan mai kyau sosai da sosai, ina ga zai taimaka wa mutum idan mutum ya koma ya karanta shi. Sai kuma ce shurutul mustafti.
شروط المستفتي. ومن شرط المستفتي أن يكون من أهل التقليد، فيتقلد المفتي في الفتيا، وليس للعالم أن يقلد. والتقليد قبول قول القائل بلا حجة. فعلى هذا قبول قول النبي صلى الله عليه وسلم يسمى تقليدا. ومنهم من قال التقليد قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قاله. فإن قلنا إن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كان يقول بالقياس، فيجوز أن يسمى قبول قوله تقليدا.
Wato sharuɗa na wanda shi kuma zai fatawa shine al-mustafti. Al-mustafti ma'ana allazi yatlubu al-fatya. Yana daga cikin sharuɗansa an yakuna min ahli taqlidi. Wato idan mutum ya kai ijtihadi ba shi halatta ya ce zai tambayi wani fatawa don zai wani aiki, sai dai ijtihadi ya me ya aiki. Sannan idan mutum ya kai matsayin muttabi'i wanda ya sati an yaqra aqwal ulama wa adillatahum wa fatawihim yurajjih ma dalla dalil ala rujhanihi, shi ma ba zai tsaya yana fatawa ba, sai je karanta ya binciko ya ɗauka. Amma wanda yake baya iya karanta ya gane, ballantana a ce ya kai mujtahidi, to shi wannan shine zai fatawa, baya da ilimi kenan. Walaysa lil alimi an yuqallid, ba shi halatta ga malami yayi taqalidi. Wa taqalidu, shi ko abin da ake kira taqalidi, qabulu qawl al qa'il bila hujja, ka karɓi maganar wani mutum ba tare da hujja ba. Kawai ya baka fatawar ya halatta ka je ka ci gaba da yi, ya haramta ka je ka ci gaba da yi, baka san meye dalilin sa ba shi, don kana cikin mutanen da in ma ya faɗi dalilin ba za ka iya rikewa ba. To wannan shine ake nufi da takalidi. To wannan shine sirrin cewa ba shi halatta malami ya takalidanci. Ya kawai kana malami zaka tsaya ko mutum ya faɗa maka abu ba tare da hujja ba kuma ka je ka ci gaba da bi, ai ba zai yiwu ba.
Ko ɗalibin ilimi na gaske kake, ai ba shi halatta kai haka. Ya kamata ya faɗa maka dalili dai idan ka je gaba ka kare kanka. Fa ala hadha, in ko mun ɗauka cewa taqlidi shine ka karɓi maganan wani ba tare da hujja ba, qaulun nabi, qabulu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam yusamma taqlidan. Wato kenan mutum ya riki maganar manzon Allah ya je ya aiki da ita, waɗansu malaman na kiran shi da suna taqlidanci. Wa minhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda ya ce at-taqlid huwa qabulu qawli al-qa'il wa anta la tadri min ayna qalahu. Wato ka faɗi maganar mai magana ba tare da ka san daga ina ya ciro ta ba. In ka san inda ya ciro ta to bai zama taqlidi ba kenan. To me bambanci da wancan qabulu qawli al-qa'il bila hujja? Kusan duk abu daidai, bambancin ba da fa yan kullu inna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bil qiyas. In mun ce manzon Allah yana yin qiyasi, abin da yake nufi yaqulu bil qiyas ma'ana yana yin ijtihadi. Mas'ala ce, shin manzon Allah yana ijtihadi ko ba ijtihadi? Sun tattauna kai, wadansu suka ce manzon Allah ba ijtihadi, tunda Allah ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima yaraka Allah, ma'ana mun saukar maka littafi dan kai aiki da abin da Allah ya nuna maka, ba wai abin da kai ka gani da kanka ba. Wanda kuma abin da Allah ya nuna masa ya zama nassi kenan, amma abin da shi ya gani da kansa shine ijtihadi. To wannan shine hujjar waɗanda suke cewa manzo Allah baya ijtihadi, abin nufi baya kiyasi kenan. Waɗanda kuma suke cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ijtihadi, munafikai sun zo sun nemi izinin sa ba za su je gazo ta Tabuka ba, ya kuma ba su izini ya ce su zauna ba sai sun je ba. Karshe kuma Allah ya zarge shi, afallahu an kalima zinta lahum. Inda wancan abin da ya na ba su izini da nasi ne, daga baya Allah zai zarge shi? Ba zai zarge shi ba. Afallahu an kalima azinta lahum. Sai manzo Allah yakan yi kiyasi ko yakan yi ijtihadi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in qulna inna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bil qiyas fa yajuzu an yusamma qabul qawlihi taqlidan. Wannan kenan mas'alar cewa shin wanda ya ɗauki maganar annabi yayi taqlidanci ko bai taqlidanci ba. Yace in mun tafi kan cewa manzon Allah na yin kiyasi, to kaga kiyasi yayi ba nassi ba ne ba, ya zama riƙon maganar annabi ya zama mai taqlidanci. Amma idan muka ce manzon Allah bayan kiyasi, to kaga riƙon maganar sa bai zama taqlidanci ba, don mun riga mun san kai tsaye daga wahayin da Allah ya masa, ashe mun san dalilin sa. Ina fata an fahimta. Wannan mun duk mas'aloli ne na tatar baki mai yawan gaske, domin dai manzo Allah riga ya isar da addinin nan, ya riga ya tafi sa. Ina fata an fahimta. Kuma ya bar mana waɗannan asalai da za mu koma, taraktu fihi kuma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di abadan kitaballahi wa sunnati. To da haka makoma yanzu addini shine abin da Allah ce, abin da manzo Allah ce, kuma ya ce bi Allah kuma manzo Allah. Shi bin manzo Allah ba ta kalidanci ba ne, tunda ka san manzo Allah wahayi ake masa, kuma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba ta kalidanci ba ne wa bin manzon Allah, bin abin da yake wajibi ne, domin tunda takalidi shine kai riko da maganar wani ba tare da ka san dalilin sa ba. Ai ko kai kafi kowa sanin dalilin manzon Allah, da in ba dan ka yarda da kasancewarsa manzo ba da Allah yake masa wahayi, ai da baka riƙe maganar sa ba. Baya daidai da bin maganar wani malami wanda baka san daga ina ya ciro ta ba. Sai al-ijtihad.
نعم. الاجتهاد. وأما الاجتهاد فهو بذل الوسع في بلوغ الغرض، فالمجتهد إن كان كامل الآلة في الاجتهاد، فإن اجتهد في الفروع فأصاب فله أجران، وإن اجتهد فيه وأخطأ فله أجر واحد.
Wato ijtihadi a cikin larabci shine bazlul wus'i fi bulughil gharad, wato yin dukkan wani kwazo don kaiwa zuwa ga manufa, kaiwa zuwa ga gacci. Fal mujtahidu in kana kamil al'ala, shi mai ijtihadi idan ya zanto yana da cikakken makamashi na ijtihadi din, fa in ijtahada fil furu', idan yayi ijtihadi cikin abubuwan da suke far'i ne na shari'a, hukunce hukunce ne, fa asaba, kuma ya dace da daidai, falahu ajrani, to yana da lada biyu. Wa in ijtahada fiha wa akhta falahu ajrun wahid, amma idan yayi ijtihadi yayi kuskure to lada ɗaya gare shi. Wannan ko nasin hadisi ne ya nuna haka. To amma kaga ijtihadi ba kowa zai ba, ma'ana wanda yake da mataki na ilimi, duk da Ba musallama ba dangane da sharuɗa da dama da malamai suke faɗa cikin littattafan usulul fiqh na shurutul ijtihad. To amma kuma wannan baya nufin cewa kowane ƙaramin ɗalibi mai gurguwar fahimta yana ganin zai iya shiga cikin Alkur'ani ya yi istinbati, musamman cikin abin da nassi bai tabbata akai ba. Ku gane cewa ijtihadi fa shine abin da nassi bai tabbata ba akai kai ƙoƙarin bashi hukunci. Ina fata an fahimta. Amma abin da nassi ya zo akai ai ba wani ijtihadi ne kake ba. Abin da nassi ya zo akai. To duk wanda ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda kuma bai dace da daidai ba yana da lada ɗaya. Sai ce mai wa minhum?
ومنهم من قال كل مجتهد في الفروع مصيب، ولا يجوز أن يقال كل مجتهد في الأصول الكلامية مصيب، لأن ذلك يؤدي إلى تصويب أهل الضلالة من النصارى والمجوس والكفار والملحدين.
Wannan wata mas'ala ce ita ma da malamai suke kawo ta cikin usulul fiqh. Shi dukkan wanda ya ijtihadi ya dace da daidai? Da yawansu sukan ce dukkan wanda ya ijtihadi, tunda dai har ya samu malaka ta ijtihadi, to abin da ya faɗa daidai ne. Suka ce in ba dan daidai ba ne ba, ba za a bashi lada ba. Ba za a bashi lada ba. Dan me zai yi kuskure kuma a bashi lada? Ina fata an fahimta. Da haka a wurin su kowane mujtahidi ya yi daidai. To amma wannan matsala ce rusasshiya. Waɗansu suka rarrabe suka ce idan ya zanto a cikin abin da ake ijtihadi ne, wato hukunce-hukunce, to kowane mai ijtihadi ya yi daidai. Amma idan ya zanto a cikin abin da ya shafi aƙida ne da usul na addini, to ba zai yiwu ba a ce kowane mai ijtihadi ya yi daidai. Don idan kai haka ka buɗe ƙofar kowane mai bid'a ma ka ce bid'a sa daidai ce, tunda ijtihadi yi. Ina fata an fahimta. Wato kaga sun rarrabe bainal usul wal furu'. Fal mujtahid fil usul la yuqalu innahu musib, fal mujtahid fil furu' huwa alladhi yuqalu innahu musib. To ko da wannan maganar cewa mai ijtihadi a cikin furu'i shi kansa daidai ne, ai kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Tunda manzo Allah ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Manzo Allah ya nassanta cewa zai iya ijtihadi kuma yi me? Ya kuskure. Sannan rayuwar sahabbai gaba ɗaya sun kasance suna yi wa juna, suna saba juna fi masailal ijtihad. Wane ce wane ba daidai kai ba, wane ce wane ba daidai kai ba, wane ce wane ba daidai kai ba. In ya ɗauka cewa duk mai ijtihadi daidai, dan me zai cewa dan uwansa kuskure kai? Ina fata mun fahimta. Sannan a cikin tabi'ai haka, wani na saba wani kuma ya da'awar wannan yayi kuskure. Sannan a cikin tabi'ut tabi'in haka, har Imam Malik yana cewa kowanne ɗaya daga cikin wani ya karɓan zancensa, wani ya ƙyale masa, sai ma'abucin wannan kabarin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine da abin da ya faɗa ya zama daidai. Inda Imam Malik yana itikadin dukkan mujtahidi musib ne, zai faɗo wacce maganar? Kaga wannan babban dalili ne kan cewa ba sa itikadin haka. Dan haka itikadin cewa kowane mujtahidi yayi daidai magana ce wadda ba ta kan daidai, ba ta dace da shari'a ba. Sannan wannan masu faɗin ta galibi sukan yi haka ne don su buɗe ƙofar cewa kowace mazhaba ka ga dama ka ɗauka cikin almazahibul fiqhiyya din, domin kowane mujtahidi akan daidai yake. To kaga wannan ba daidai, wannan kuskure ne. Sai ya ce mai wa dalilu man qala?
ودليل من قال ليس كل مجتهد في الفروع مصيبا قوله صلى الله تعالى عليه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد.
Shikenan, kaga waɗanda suka ce mujtahidi ba za a ce kowane mujtahidi ya daidai ba, lalle zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Wannan hadisin shine hujjar su. Wa wajhu dalil?
ووجه الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم خطأ المجتهد تارة وصوبه أخرى.
To kaga a nan gurin manzo Allah ya kasa kashi biyu, wani lokaci mujtahidi na iya daidai, wani lokaci na iya kuskure. Amma maganar kullu mujtahidin musib, kaga wannan ai ba ta yi wannan rarrabewar ba, ta nuna dukkan mujtahidi kawai abin da ya faɗa daidai ne. To wanda kuma wannan kamar yadda muka faɗa huwa ainul khata, ba daidai ba ne ba wannan. To a taƙaice wannan shine takaitaccen abubuwa da suka shafi shi wannan littafi da muka yi ta yi har dai Allah ya sa eh
ولا يجوز أن يقال كل مجتهد في الأصول الكلامية مصيب.
Eh.
Kuma لأن ذلك يؤدي إلى تثبيت أهل الضلالة.
Eh. Haka ne. Haka ne mana. Ba shi halatta a ce dukkan wanda ya ijtihadi a cikin asali na al-usul al-kalamiyya. Ilmul kalam suna nufin ilmin tauhidi. Ilmin tauhidi suna a cikin sa akwai asha'ira, akwai maturidiyya, akwai khawarij, akwai mu'tazila. Ina fata ka fahimta. Akwai su qaramita yan shi'a, akwai batiniya. Duk wani wanda ya danganta kansa zuwa ga musulunci, ko yaya yake, ko yaya dangantake ko mun kankantar ta, duk suna ciki. Sai ce idan ka ce dukkan su wanda ya wannan ya daidai, li anna zalika yadi ila tasubi ahli dalala. Sai ka ce kenan duk waɗanda suke akan bata ma ka daidaita mazhabin su minan nasara cikin nasara. Idan har ka yadda da aqidar waɗanda suke da aqida hululiyya sun da su ma ijtihadi suka yi, me zai hana ka mutum da aqidar nasara? Idan mutum ya yadda da wahdatul wujud, me zai hana ya yadda da aqidar kiristanci? Ba wani dalili. In dai mutum ya ce wata aqidar daidai ce tunda wanda ya yi ta ijtihadi yi, shike ne kirista ma ijtihadi suka yi. Ina fata an fahimta. Domin idan ka bi ɗariƙu na sufaye, ɗariƙun sufaye gulatu sufiya da kuma wato almazahibul batiniyya na yan shi'a irin su karamita da sauransu, aƙidarsu wato kamar combination ce. Akwai wani ɓangare na musulunci, akwai kiristanci, akwai yahudanci, akwai addinin buda, duk a ciki. Idan ka ɗauki sufanci, gulatu sufiya, duk akwai wani a ciki. To kuma ka ce kullum mujtahidin musib, duk wanda ya ijtihadi daidai, kaga nan gurin ka mutum ya inganta aqidar yahudu da nasara da abin nan da sauransu. Eh, mutum ya inganta waɗancan aqidun kenan. Allah ya tsare mu. To a nan gurin darasi nawa muke nan muka yi wajen wannan littafin? Darasi 14 ko 15? Har na yau 15 kenan ko? Darasi na 15 kenan. To kamar yadda na faɗa, shi wannan littafi a taƙaice ne. Waɗanda suke har da haddace shi din yana da matuƙar muhimmanci ya kasance mun haddace shi. Kai tsaye ba wani ɓata lokaci za mu yi ba, za mu nemi sharhinsa. Cikin dukkan shuruh ɗinsa da na duba, akwai na Ibn Usaimin, akwai na waye, akwai na waye, amma ba wanda ya fi dacewa irin wannan sharhin Ahmad bin Abdullah Ibn Humayd. A wannan ba shine mai sharhin ba, Abdullah ibn Salih al-Fawzan. Abdullah bin Salih al-Fawzan gaskiya sharhin sa yana da kyau. In dai karantarwa ce a cikin ɗalibai, ya fi karantar da shi zai fi sama da karantar da na Ibn Usaimin. Na Ibn Usaimin abiyat ɗin da al-Imam al-Imriti ya bi su ya bi ba littafin ba. Shi kuma wannan asalin wannan matanin da muka karanta shi ya bi, sannan kuma ya yawaita wajen kawo amsala sosai da sosai. Saboda haka sai nake ganin kai tsaye abin da za mu yi shine mu shiga sharhinsa. Za ku iya samo shi daga nan zuwa sati mai zuwa? Babu shi? Malam Ibrahim ba samun sa? Subhanallah. To yanzu ya zami kenan. Gaskiya ne a wurina ya fi na Ibn Usaimin. Na karanta na Ibn Usaimin gashi nan gurin, amma wannan ya fi tartibin da yi. Baya hana ɗalibi ya mallaki wannan. Ɗalibi zai iya mallaka, ai littafi ba da yake mallaka ba, duk inda mutum ya ga littafi zai saya. Gani nake ma yana daga cikin dabarar ɗalibi a kowane wata ma mutum ya sai littafi, ko da ɗaya ne, ya ƙara a labirari ɗinsa, ko duk bayan wata biyu mutum ya sai littafi, ko duk lokacin da kai sabon riga kai sabon littafi. Ni ina ga wannan zai taimaka wa mutum sosai da sosai. Wallahi ba abin da ya fi littafi daɗi. Zai su da dama da na tashi rubutuna a Sudan, kusan abin da na yi amfani da shi na littattafai, wato sama da rabin su ina da su a labirari na. Kaga sai na samu sauƙi. Sama da rabin su ina da su sauransu. Wannan ya taimaka min sosai sosai. Don haka sai nake ganin cewa ɗalibi ya samu littafi yana da muhimmanci sosai da sosai.
Ko musamman idan ko mutum yana da littafin yana samu yana karantawa, don ita ma wata karisa din ce. Wallahi mutum ya tara littafi bai karantawa, wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Dama dama idan ya yi wasiya cewa ko da bayan ya mutu su zama wakafi, to ya more. Amma wallahi ya bari yara suka yi watan da su, ƙarshen tashin hankali a duniya kenan. Akwai manyan malamai da suka mutu littattafan su aka riƙa watan da su a kasuwar Kurmi. Ya sai ga littafi mai juzu'i 5 an kawo maka za a sayar maka da ɗaya, dan shi wanda ya ɗauko ɗan bai san littafin ba.
Haka ma ake raba wajen rabon gado.
Wajen rabon gadon ma haka jahilai suke raba kaga.
Wani hau a ce akwai wani littafi.
Shi yasa al-Asma'i ya ce kullu ilmin la yadkhulu ma'i al-hammam falaysa bi ilmin. Yace dukkan ilimin da ba zai shiga ban daki tare da ni bai ce ba ilimi ba ne ba. Yace ma'ana yana nufin duk abin da bai haddace shi ba a zuci, a littafi yake, littafi zaka shiga ban daki da shi, shine abin da yake nufi. Wanda daga cikin su ce a ashhadu bil ilmi fi majlisin, a ashhadu bil jahli fi majlisin, wa ilmi fil baiti mustawda'u, idza lam takun hafizan wa'iyan fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u. Yace kawai sai in zo majalisi da jahilci, littattafan kuma suna gida, duk abin da aka faɗa sai in ce sai na je na ɗauko a littafi. Wa ilmi fil bait mustawda'u, ilimin yana fitowa kullu da ake a gida. Idza lam takun hafizan wa'iyan, matuƙar baka da ƙoƙarin haddace abubuwa na ilimi kuma da rarrabe abin da ya kamata da bai kamata ba, fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u, kai ta tara littattafai ba zai maka amfani ba. In ko har ya yi amfani to sai dai in ka bar shi a matsayin wakafi, wani ya karanta daga baya ka samu lada. To shi amfanin littafi kenan, ka karanta sannan ka bari ya zama wakafi bayan mutuwarka. Yana cikin 'ya'yanka ba su samu mai karatu ba, in kuma kaga a cikin 'ya'yanka akwai ɗalibin ilimi na gaske jihad, to kaga za su amfana da su. To amma yana daga cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da yake ta maimaituwa da mutum zai ta gani da ta mamaki. Da yawa daga cikin malamai sai ka samu 'ya'yansu ba ta zama malamai. Da yawa ga manya-manyan malaman zamaninmu da muka gani, Bin Baz, Sheikh Nasiruddin Albani, ba su da 'ya'ya malamai. Ya ba su da 'ya'ya malamai. Da yawa kaɗan ne wanda zaka samu daga cikin 'ya'yansu an samu wanda ya ilimi. Dr. Mahmudu Tanahi wani babban malamin adab ne, marubuci, ya mutu a Masar 'yan shekaru kaɗan da suka wuce baya. Yace da ya shiga maktabarsa wata rana ya kalli littattafan da ya tara na adab da balaga da nahu da sarfu, ya kalli su kuma ya kalli 'ya'yansa, ya tabbatar ba wanda zai amfana da su a cikin su. Yace sai fashi da kuka. Yace waye zai zo karanta wannan yanzu? To shi ne idan ka tara littafi, idan Allah bai sa 'ya'yanka a cikin su kaga wani ya kama hanyar karatu ba, to tun farko sai ka rubuta wasiya, ko bayan ka mutu a kai labirari din wuri kaza, kai wata labirari da kasan ɗaliban ilimi za su karu da ita. To sai mutum ya samu lada mai tarin yawan gaske. Ko shekara 100 aka yi ana karanta su fa yana samun lada a wurin Ubangiji, ya gadar da ilimi a bayansa. Allah samu dace. Yanzu wannan kenan ma'ana sai dai ku yi photostat. To idan haka ne ko wannan dan za mu bi kenan. Ko ba haka ba sai dai in za mu baiwa Malam Abba ya buga. Shi zai iya buga shi. Zai iya buga. Photostat amfaninsa ba zai yawa ba. Amma za su iya bugo wanda suke mai arha wanda eh? A to ya za ka yi da babu fa malam masa ba. Yanzu nan sai dai ka tura Madina ji a samu maka kenan, ni ba can na samu. Amma gaskiya littafin yana da kyau. Wallahi ya bani sha'awa yadda ya takasimat da yadda yake tanawulin mawdu'an da sauransu.
Allah ga ta malam, sunan malamin kace?
Abdullah bin Salih Al-Fawzan. Abdullah bin Salih Al-Fawzan. Idan za su buga za mu tambaye shi mu ji zai iya bugawa nan da sati, sati biyu, kwana 10. Domin sati mai zuwa ina kyauta zaton ba za mu samu damar yin karatu ba saboda za mu yi wata tafiya zuwa Nijar. Kusan wani adadi ne malamai za su je.
Mutanen Zindar sun gayyace ni tun watanni da suka wuce, kai ya mafi shekara. To Allah bai sa na sami zuwa ba. A Juma'a za mu yi tafsiri, Asabar ne kawai. Ba Juma'a za mu yi tafsiri, tun daga shi Juma'a biyu ruwan sama ya abin nan ya hana mu samun damar mu yi tafsiri. Yanzu abin da za mu yi, idan na ba Malam Abba waya ya ce ba zai iya buga ba, sai Malam Ibrahim ya photo star da kuka saba. Idan Malam Abba zai iya buga kuma shikenan fa biha wani ba, sai dai kuma za mu buƙace shi da wuri. Ban so in ce wai mu dakatar da shi sai bayan azumi, so ne kawai mun gama mu ci gaba. Insha Allah. Alaikum salam. Eh, an kare kitabut tauhid. Eh, ba sa ba har yanzu. Wallahi ba sa ba har yanzu. Ba ka wanda wai da an sa da kowa ya ji. Eh, shine ina tunanin kafin a ce azumi ya wuce a sa darasi nawa za a yi. Zai wahala a yi biyar, saboda azumi yana ƙara matsowa, waɗansu ayyuka da mutum da suke gaban mutum yana so ya kammala kafin azumi. Shine dalilin. Littafin da za a sa insha Allah ba zai zama mai wahala ba. Za a sa littafin da kowa zai iya samu da izinin Ubangiji. Ma'ana a fara da azumin ya zo a ci gaba. Wato ni tsakani da Allah, ko da ke karatu na yuyu ɗin nan yana da amfaninsa haka da sauransu, amma ni dai ban san me yasa ba sai na ji ba da ƙwarin gwiwa a kansa yanzu. Yanzu wannan taron haka ya fi burge ni a haka. Wannan irin wannan karatu shi ya fi burge ni, kuma ina jin shi ne ya fi kamata ma mutum ya ba shi muhimmanci. Wallahi shi ya fi kamata mutum ya ba shi muhimmanci. Amma taron yoyo a Kano ɗin nan ni baya burge ni sosai, saboda ana karuwa ana karuwa, amma mutane ba sa taimakawa da karuwa ta amfani. Kana ina nan gurin muka yi ta ihu akan wannan kaset din har sai da Alhaji Muhammad Indimi ya zo daga Maiduguri kaset. Kana ina yanzu su fika a nan gurin arowa muka yi sati biyu ba mu da amplifier din da za mu yi sallah. Sallar Juma'a da ta wuce duk waje ba wanda yi. Sannan wai sai bayan na fita wani ya zo biyo na kan lafiya mai ta wannan hudubar sati mai zuwa saboda na wajen su ji, na ce kar Allah sa su ji. Ya ta kai da mutane irin wannan? Wallahi ni abin da nake da itikadi a cikin zuciyata, wallahi ma Ahlus sunna na Kano ba sa gaskata malaman Kano na sunna. Gani suke duk ƙarya muke yi. In sun yadda gaskiya muke ba za su yi mana, dan wannan ƙarshen cin mutunci kenan.
Wani abu a karama kallawa ai wani ne bayan da mutum yanzu akwai yara matasa a halin suna da bayan da za su yi kawai, amma suna malaman yanda suka taso ba.
Wallahi suna da ban mamaki, wallahi suna da ban mamaki. Ma'ana dan jahilci mutum wai yana ganin cewa ai wannan masallacin na Almuntada ne, tunda na Almuntada ne Muntada ya kamata ta yi kaza. To Muntada din an rufe office din Muntada tun February. Kuma wanda suke gaba da ku a Kano su suka tashi suka tafi har Abuja, suka je suka ga duk wanda za su gani dole a rufe office din Muntada a Kano, dole a kori Muntada daga Najeriya, ko alƙalla a rufe office din da Kano, ko ai kaza ko ai kaza ko ai kaza. Duk wanda suke na sunna din kuma ba wanda ya damu da me aka yi. Ba wani kwarin gwiwa da mutum ke samu ta fuskar da'awa a Kano, sai dai mutum ya yi iyakacin yinsa saboda bayan Allah cikin ɗalibai da samari da suke da ƙoƙarin su fahimci addini. Amma wallahi tallahi in dai wai don waɗanda muke tare da su ne, ni a fahimta ta gani suke ƙarya muke yi. Ni ban taɓa yadda cewa wai sun gaskata mu cewa gaskiya muke faɗa ba, ban taɓa yadda da wannan ba. Da haka nake abina gaba gaɗi, kuma ba wanda zai tare ne ya ce dan me, in kuma ya tare ne zan gasa masa magana. Saboda a sauran garuruka da duk mutum yake zuwa ya karatu ba haka yake yi ba. Suna zuwa kai karatu a Maiduguri, ka je ka karatu a Bauchi, ka je ka karatu a Kaduna, duk za ka ga ba haka mutanen suke ba. In dai wanda kuke mu'amala da su wanda ya kamata ya yi abu lallai zai yi kai tsaye. Wani lokacin ba sai ya faɗa maka ba, kai tsaye wani mutum zai yi. Mutanen mu suna da ban mamaki, wallahi suna da ban mamaki. Yanzu wani aboki na yana wani gari muka yi magana jiya a waya nake, ya ce ya ji an ce ana fama da wai matsalar sifika a masallaci, ya aka menene ya faru a sifika? Na ce eh to ai mu ya ce malam ba za a sanar mutane su ji, sai an sanar mutane su ji. Amma lokacin da aka sanar an samu naira 6,000 ne ko dubu na 6,000 aka samu. Idan ana buƙatar amplifier ɗin nan sabuwa nawa za a buƙata a siya?
Kaga akwai matsala, akwai matsala sosai da sosai.
Wannan sai wani 25,000 daga kuma samun 20,000 da kira 10,000.
Kana 10,000, magana ce ta 20,000 zuwa 30,000 ko na makan haka. Ala kulli halin, wato akwai abin nan, insha Allah dai za mu sa duk tunani na wai da zan yi in saisaita karatun wanda ba zai fi ƙarfin mutum ba, sannan kuma za a samu fa'ida a ciki. Amma wallahi mutum baya da ƙwarin gwiwa ko na sisin ko san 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 da kawai ya yi shi a haka.
Ƙananan malamai malam sun haɗa kai sun sai kusan unguwa suka saya wajen su Malam Ahmad Garba ma ɗaliban ne suka sai kusan unguwa suka saya. Yanzu aka filin da suka gina masallaci ya fi wannan girma, kuma duk ɗaliban ne.
Duk suna da zuciya ne, suna da zuciya ne. Inda ka ji za ga mutane suna da zuciya, amma ban da nan gurin. Ina ga mu ɗauka cewa dai nan da sati 2 ko insha Allah za mu ci gaba da shi wannan ɗin. Kafin lokacin mun san me muka yi, in photostat ne an yi, in ma bugawa ce an yi. Idan har zai kai sati 2 Malam Abba bai sami ikon bugawa ba, to sai dai mu photostat kenan dan mu ci gaba insha Allah. Allah shi taimaka mana. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wallahi ne dai ina ganin in yi sa wani ya zauna masa bai kyauta ba, gare ya zauna shi da kanshi. Saboda me zai sa wani ya zauna masa? Saboda me zai sa wani ya zauna masa? Wallahi gare dai ya kwazansa. Ni ban yarda da dukkan wani abu da za a yi wa jarabawa dabara ba. Ko da ko muna ɗauka cewa abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya arna su suna yi. Ka san hujjar da muke bayarwa kenan. In mu mu yi ba su suna yi. In mu mu taimaka ƴan wasu, suna taimaka ƴan wasu. Eh to sun taimaka musu bi haqqin aw bi batil. Tayyib, fa naqtadi bihim fil batil. Sun taimaka ta hanyar barna, sai kuma mu taimaka ƴan mu ta hanyar barna. Sai dai mu nemi daidai din za mu taimaka ƴan uwanmu. Wato idan madda tana ba su wahala, ya nemi wanda ya sani. Na san zan zauna jarabawa madda kaza lokaci kaza. To wannan madda din tana bani wahala, wannan subject din yana wahalar da ni, sai in nemi wanda ya sani ya taimaka mu. To amma galibi mutanen mu ba sa son yin haka. A ɓangaren ilimi muna da ragwanci, kuma kamata ya mutum ya koya dan ilimi ne. Da haka ni gaskiya bana goyon bayan wani ya zauna wani jarabawa, ba kuma zan iya ba da fatawa akan halaccin wannan ba gaskiya. Eh, ni ma tashi zan yi, ni ma ina da lacca yanzu haka a Daura, wanda haka sai ku haƙuri, ma zan tafi Daura yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.